ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا تمسك بسنته، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama ga uwa, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimakawa musulunci da musulmi da ni'iman da musu. Maluma, sarakuna, attajirai, mu kuma almajirai da sauran musulmi, Allah nuna muna gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Sannan Allah nuna muna ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimansa ya kaddara saduwarmu da 'yan uwa musulmi a daidai wannan lokaci mai albarka a wuri maɗaukaki, domin ci gaba da tunatar da kanmu da 'yan uwa rayuwarmu, wato addininmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, inda za mu kuskure gafarta mana, inda kuma ya sa muka yi muwafaka ba don ilimin mu ba, ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A yau ranar Talata, ranar 26 ga watan 11, watan Zulqa'ida, bayan hijira shekara 1415, ya yi daidai da 25 ga watan 4, miladiya 1995. Mun yi sati 3 muna bayani akan aikin haji gwargwadon fahimta. To, sai ɗan sharhi kuma a kai gwargwadon hali, sannan lokaci ya yi mu yi magana kan alkawali a taƙaice, wanda alkawali na da muhimmanci ƙwarai. Duk abin da aka ce babu alkawali a ciki, to fa da wuya a cimma nasara. Shi sa gaba ɗaya muka dubi rayuwarmu, abubuwa biyu ne suka yi karanci har suka shafi wasu abubuwa masu yawa su ma suka dagule. Na farko alkawali, na biyu amana. To wannan abubuwa guda biyu kan sun yi karanci ƙwarai, wa khasatan ma a tsakanin musulmi, wanda ma abin ya zama kamar wasan yara. In an aje ƙarfe 10 ma, wani ƙarfe 10 ma lokacin ma ya duba ƙarfe 10 yanzu zai sake shiri ma ya zauna sosai. Sai ce, "An ka je ma wa za ka tar?" Shi ma wancan haka zai ce, wancan ma haka zai ce. To kaga kenan har abin ya zamo lalaci gaba ɗaya, har kusan alkawali, kusan kaɗan ne masu alkawali a cikin musulmi. Wanda gaskiya kamata mu gyara wannan. A ƙarshe kaɗan akan maganan da nake so in yi magana akan muhimmanci wancan aikin da kuma muhimmanci shi alhajin kansa, wadda in har mutum ya riga ya azama ya yi niyan aikin haji, to fa yana da wani matsayi mai girma ƙwarai a wurin Allah, kuma yana da matsayi a wurin bayin Allah masu imani. Domin wani aiki ne wanda Ubangijinsa ya ɗora masa shi, wadda aikin haji shine kusan yafi kowane aiki wahala a cikin ayyukan nan guda biyar. Domin aikin haji kuɗinka za su tafi, lokacinka zai tafi, ƙarfinka zai tafi, tunaninka zai tafi, komai naka zai shiga ciki, wanda kuma an ce kai ne don Allah. To wani ba tunanin kuɗi yake yi ba, ba kuma tunanin aikin ba, tunanin ma rabuwa da iyali wani shi ke hana shi zuwa aikin haji. Domin samu wasu mutane sai suka yi gaskiya su ba za su iya zuwa Makka su bar matansu da 'ya'yansu ba. To gaskiya akwai abin tausayi ga wannan mutumin ko wayannan mutane. Amma sai mutuwa ta zo da yawa mutu ba su ko. To kaga me gina kai kenan. Shi sa aikin haji aiki ne gagarumi ƙwarai. Shi sa manzo alaihi salatu wasallam ya ce, "Man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi ka yawmi waladatu ummuh." In dai mutumin ya yi aikin haji, aikin nan na ƙwarai, babu rafas shine jima'i, Wala fusuka, bai yi fusuka ba, shine fasikanci, shine walam yafsuk. Bai ba ta aikin ba da saduwa da iyali ko da matansa ne, lokacin da yake tare da harami bai sauke ba. Sannan ko bai yi fasikanci ba. To a wannan nake son yi magana kaɗan don bayani akan aikin haji dai gwargwadon hali a fahimta ta, ba abin da na manta ba mun yi bayani iya abin da muka iya fahimta gwargwadon wanda muka tuna. To a nan nake son yi mana tambihi. A wancan sati na yi bayani akan hajjil mabrur. Ya ina magana ne ta'aliki ko kuma tambihi akan fasikanci a aikin haji. To malama sun yi bayani da dama ƙwarai akan abin da annabi ke nufi da wannan fasara ta aya da ya fasara walam yarfus walam yafsuq. A wurin rafas dai da sauƙi, ba kowa za a samu wanda zai kula iyalinsa ban yana aikin haji ko da ya tafi da su. Balantana kuma ce fada wata mata daban. Wannan kashi 100 a iya samun kashi 85 ko 90 ma nan sun kuɓuta. Ana iya kiyaye wannan. Amma wurin fusuk to fa nan aikin yake. A wato an ce fasikanci ba sai shan giya ko zina ko sata ko caca wanda muka sanin su fili ba su ne kawai fasikanci ba. Ghiba fusuka ne, wato ghiba fusuk, ma'anan ghiba yi da wani. To kaga mutum ya tafi aikin haji ya zauna bai da aiki sai da mutane, kaga ya fasikanci nan bai dawo ba kenan da sauran zunubi. Na fatan fahimta. Annabi ya yi wallam yarfus wallam yafsuk, bai yi jima'i ba, bai yi fasikanci ba. To in kuwa ya iya kiyaye aikin nasa haka daga farkon da daura harami har ran da ya gama, to gaba ɗaya ya kuɓuta daga zunubansa. Abin da zan ke so in na fara magana kan giba shi ke da wahala, shi ke da wahalan bari ƙwarai. Sai ana bukatan Alhaji da natsuwa ƙwarai da iya harshensa. Kada ka kuskura ka yi da wani ko wanda kuke tare da shi ya dan fita, ko kuma a'a kun baro wani a gida ku yi da shi ya shiga cikin fasikanci, ko kuma a'a a ɗauko maganar siyasa ta gaddadami har rai ya baci, shi ma fasikanci ne. Domin Allah ta yi la rafasa wala fusuka wala jidala, amma annabi bai kawo jidalin ba. Allah ce wanda bai yi jima'i da iyalinsa ba, ma'ana aikin haji in ka shige shi to ba za ka sadu da iyali ba, ba za ka kuma yi fasikanci ba, wato ba a yin fasikanci aikin haji. Sannan ba a yin jayayya. Kaga jayayya akwai wanda zai yi amfani in dai misali za a dan jayayya akan kace kaza akan wani abu na fahimta akan wani hukunci ko a cikin aikin hajin kai ko wani abin da ya shafi rayuwar addini dai, shi aka ɗauko wani bayani akan wani abu kace a'a haka ne ban fahimta ba, wannan ce kaza, to wani a jayayya misali wannan ne za a kenan a fahimci gaskiya, wannan ba laifi ba ne. Amma a ɗauko maganin siyasa sai kaga in ka tafi heman wasu kai kawai ka ce suna nan Najeriya ne kawai. Wallahi abin mamaki, abin takaici, abin kunya, har ka ji har a shan ake ana zagin iyayen juna akan maganin siyasa a can Mina ko Muzdalifa ko Arfa, haka zaka samu mutane. Wallahi wani ba kamar Alhaji ba ne. Wani zai na daure da harami lokacin zai ɗauko maganan da yayi wata hikiman da yayi a gurin da ya samu wasu kuɗin wanda ba su dace ba, nan yake bayyanawa. Kai ai kaza kaza ɗin nan, wallahi da kai kaza ɗin nan, wai ta ganin ƙwarai ne, duk cikin fusukan ne. Wallahi baka kiyaye ba, ba za ka kuɓuta daga zunubanka ba. Abin da sa na kawo wannan kenan. Wani kuma a sai ya tafi gurin lokacin zai ɗauko hiran wani abokin shi kafiri da irin shi hidiman da ya wannan kafirin. Mun samu zuwa hema suna magana, sai ya ɗauko bukin da ya raka abokinsa kafiri. Shi musulmi ne, abokinsa kirista, sai gayyace shi buki na haihuwan ɗansa a Abeokuta. To gaba ɗaya sai ɗauko labarin abin da ya afku a Abeokuta na kafirci na bayyanawa a Mina. Sannan Allah mai kawo wannan a nan. Shi gani ke ya burge ni. Wai kai a wannan mutumin ai ba dama, ai ban sana da kuɗi ba, wallahi sai mutum Abeokuta in ga giyoyin da aka sayi, ni dai Allah da ya zaba shan giya, sha kai me waje ba shan giya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ya ce yanzu da mata na, amma da dai na tafi dan dai ta ce tana da lalura ba ta tafi ba. Wai da matan ɗaya tafi a can mai kai ba da labari. Ya tafi Abeokuta an sayi giya a sun kwana ɗaya a can an yi kaza. Wannan duk fusuku ne. Domin Allah ne ya luzina amanu la tattakhidhu yahudu ko wan nasara awliya min dunil mu'minin.
Allah ce ku masu imani, kada ku riki Yahudu da Nasara masoya koma bayan mu'minai. Wato soyayya har in ta kai ga mutum zai iya gayyatan ka bar garin ku ko ka bar gidanka ko unguwanka zuwa wani guri don taya shi wani murna, soyayya ta kai makka. Ana taimakon kafiri, taimako daban, soyayya daban. Ana taimakon kafiri amma ba a son sa. A ba kowa gane wannan ba. An yadda a taimaki kafiri don manzo alaihi salatu wasallam ya ce a taimaki dukkan mai rai. Kaga kafiri ya shiga, dabba ta shiga, kowa ma a taimake shi da abin da zai ci. Yana cikin wani hali na rashin lafiya, a taimake shi, wannan an ji tausan rai. Amma ba a nuna masa soyayya. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya min duni al-mu'minun wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay. Ka gani ko? Wa man yaf'al zalika, wanda ya haka kenan, wanda kafiri ya gayyace shi aure ko kuma ya gayyace shi suna ko a'a wani makami ya samu ya gayyace shi buki wa halu majarra, wannan ya riki wannan kafiri masoyi. Amma za ka samu wani musulmi alaramma ko wani talaka na daura aure ba zai je ba domin wancan talaka ne, shi kuma wancan kafirin babba ne, imma makamin su ɗaya a wurin ma'aikata, imma yana da kuɗi kamar sa, yana da gida irin nasa, yana da mota irin tasa, ko shine nasa. Amma ga musulmi sai ya rena shi domin bai da kuɗi ba zai je ba. Ka ji halin da muka samu kanmu, wani irin lalaci da wasu musulmi suka shiga. Kowane irin musulmi a matsayinsa a wurin Allah, a idon ku komin kankantansa, to da za a tara kafiran duniya gaba ɗaya da mulkinsu da kuɗinsu da komansu gaba ɗaya, wallahi bai kai ainihin ƙarƙashin tafin kafan wannan musulmin ba. Amma sai ga kafiri ya gayyaci musulmi ya tafi, amma musulmi ya gayyaci musulmi ba zai zo ba. Sai in an yi gayyata, in an ji ana daura aure, sai tambaya waye mai daura auren. In ya ji sunan mai shi babban mutum ne, to zai ƙoƙari ya zo. Amma in ya ji suna wani Muhammadu ko Isa ko Isma'ila bai ma san shi ba, to sai an zo ko shi an dawo, wani baya ciki. Ka kuma ya kawo wani rashin fahimtar addini. Limami zai daura aure ko shugaba ko sarki ko waye, da kowane irin musulmi in ka zo ladan ɗaya ne. Kaga kimar Allah. Ba a cewa ladan auren liman da yawa da shi babba ne, ko kuma ladan auren mai sarauta daban ne, a ce ladani ko mai share masallaci ladansa daban ne, wallahi babu. In an ce aikin musulunci ne ka tafi yi, duk kowane irin mutum ka tafi wurin aikin musulunci domin musulunci, to ladan iri ɗaya ne. Almuhim imani da niyya shi ake amfani da shi. Wannan ina magana fusuku ne a can. Sannan kuma ma ga bugu da ƙari, mutum zai je aikin haji, sai ka ga mutum ya shiga cikin haiman mata, ya zauna ya wawware kafafuwa yana riƙe da wasu mata. Don Allah, wani irin fasikanci ma wuce wannan? Ba matansa ciki, ko da matan ka ciki ba, ko da matan ka ciki ba ita kadai bace, haramun ne ka shiga wurin. Ai za ka ce mata su ma a ilmantar da su, a nan su ma su karantar da yan uwansu. A ya kamata ce a samu mata da za su karantar da mata yan uwansu yanzu a wuraren wa'annan wurare. Amma wallahi wani ba ma wa'azi zai je yi ba. Kaga mai wa'azi ne zai je sai wa'azi, musulunci ya zo lalura. Shi ba wa'azi zai je ba, wai a zai je hira ne da wata kawarsa. Ka ji lalaci, wai kawarsa bace. Irin wannan su ne lalaci. Me ya kawo wannan? A gidan kuma in ka zauna da wata mace kana da zunubi, balantana a Makka, laifin ya fi gidanku ai. Yadda aikin Makka ke da lada, in ka saba wa Allah maka, wallahi laifin ya fi a garin ku. Wa'annan duka suna cikin abin da in ka yi su a can, to fa hajjin naka an karɓa in an karɓa, amma ba ka fita daga zunubin ba. Don mu iya gane wannan da kyau, domin ta yi wallam yarfus wallam yafsuk, sannan ne zai fito daga zunubinsa gaba ɗaya, a wanke shi kamar da wasu tafe shi. To fa yana da wahala. Ina magana ne akan giba tukuna kadai da kuma wasu halaye da wasu mutane suke yi. A kuma a'a, wasu kawai za su zauna ne kawai ta firan duniya, maimakon da ta maimaita talbiya ko wasu abubuwa, sai su bari a cikin firan duniyan sabon Allah shigo. Wannan duk a aikin Maka an hana. In da aka samu dama ka zauna, in ba za ka karatun Alkur'ani ba, ka yi talbiya in lokacin talbiya ne, a kuma ka yi wasu azkar, tasbihai, tahmidai, tahlil, takbir, alhamdulillah. Abin da ake so kenan, domin wuri ne daban a duk duniya, babu irinsa a duniya. In ka baro gurin kuma shikenan. Yasa ana buƙatar natsuwa gaba ɗaya, ka tattara natsuwanka da hankalinka gaba ɗaya jikinka, ka kuma kaskan da kai ga Allah, ka zama da'iman mutawadi'an lillahi, ka zama da'iman mai kaskantar da kai ga Allah.
Domin in ana cewa inda ake fin kusanci da Allah, to in aka je Makka an fi kusanci da Allah. Bai ko? Masha Allah. Tabaraka ta'ala yana tare da mu ko a ina muke. Amma abubuwan da Makka ya fi kusa da daji. Shi sa addu'o'in gurin sun fi na ko ina a duniya. Ayyukan ibada na wannan gurin sun fi na ko ina a duniya. Kamar duba sallah mana. Ina za ka yi sallah ɗaya a baka sallar lada 100,000 in ba Makka ba? Wannan ma bai isi aya ba. Misali kenan. Ashe kaga mutum zai je wannan wahala, yayi wannan aiki, sannan kuma ya abin da zai bata masa aiki. To za ka ga wani da an ce an dawo daga Mina, misali in an gama aiki kenan, kafin ya koma Madina ko ya tafi Madina ko ya dawo garinsu. To lokacin wani shi ya huta, wai ya gama kenan. Za ga mutum ya tashi daga masaukinsa ya tafi masaukin wasu, domin fasikai sun san inda fasikai 'yan wasu suke. Wasu ya ɗauka ya gama aikin haji, yana da dama ya je zauna na hira da karuwa, yana shashanci. Kai ya shek, ai ka cuci kanka a wannan gari mai tsarki, sannan kuma ka je kana hira da matan banza, kuma kana zuwa wurin matan banza. Ai mu ya kamata mu yi ƙoƙari mu hana wannan. Mu nan ya kamata hukuma ta da wani mataki, a naɗa wasu mutane bayin Allah masu aiki, masu ƙoƙari, wallahi su hana wa'annan 'yan iska aiki a can. Zai mu taimaki gwamnati, mu taimaki gwamnatin Saudiya za ta da wannan. Inda muna iya, wallahi za mu iya. Akwai gidaje an san su inda fasikai suke taruwa, ana caca a gurin, ana zinace zinace a wurin. Giya ce kawai take da wahalar samu, amma wallahi duk abin da ka sana na shashanci suna yi a can, kuma masu yi sun san wuraren. To kaga wannan abubuwa bai kamata ya hasara ba. Kana nan masaukin ku, a ce wata mace ta biyo wani a masauki, kuma a barta ta kwana. Sadan Allah, yanzu waye mai laifi? Ya kamata ya hasara. To ire-ire wannan abubuwa gaba ɗaya wasu su damu da wannan ba. Shi dai kawai sunansa alhaji, ya je Makka, ya gama aiki. Ina ga kuɗin tukuna musamman matsayinsu, ga aiki in kayi da kyau, to gaba ɗayan sun yi daidai ga waɗannan halaye. Shi sa wannan abubuwa ya kamata alhazai su ƙoƙari su kiyaye su. Tun daga ran da mutum ya bar airport, daga jirgin sama har kafin ya kai gida, to shi kenan. Ya tabbatar ya shiga cikin wani yanayi da wani hali daban wanda yake bai daidai da wata irin rayuwar ta duniya gaba ɗaya. Ya kuma ji tsoron Allah a ko'ina, ya tausasa wa bayin Allah a ko'ina. Wannan shine abin da ake buƙata. Mutum ya zama yana da tausayi a zuciyarsa, yana da kuma burin taimako ko da yaushe. Ba kamar da wasu ke cewa ba, wai a Makka ba a taimako. Wannan wata irin magana ce? Wannan ba gaskiya ba ne. Musulmi akwai inda zai aikin addini, akwai inda ba zai yi ba. Ai ma an fi son taimako inda ake matsuwai, inda ake da buƙata. In kai taimako ba ya fi lada ba. Wannan taimako kan kama lalura ne, domin akwai 'yan iska, akwai barayi, akwai masharranta, akwai macuta da yawa. Ana cutan bayin Allah, kaga wani an sace masa kuɗi gaba ɗaya, kaga wani an ɗauke masa rabi misali. To kaga wannan wajibi ne musulmi ku taimaka ma wannan. Wannan wajibi ne akan ku taimaka masa. Shi dai ba a ce ya tafi Makka ya bara ba ne, domin ba a ce ka tafi Makka kawai da kuɗin tikiti, baka da kuɗin guzuri, wannan haramun ne, bai kamata ka je Makkan ba. Amma mutum na da isasshen guzurinsa ya tafi Makka, sai Allah ya ɗora masa ta lalura, ko suka bata ko aka sace su, tilas akan ku musulmi ku taimaka masa a wannan lokaci. Amma sai gwamnati cewa, a ina, ai sai dai baka rance mun je ka biya. Wai rance zai ba wanda aka basata, wai in an dawo ya biya shi. Wannan bai yi ba. Ai ko da riyal 5 5 ne ku tattara mana, ku mutum 100 ne ku ba shi, sai ku ya samu kuɗin abinci. Kuma kun yi aikin Allah, kun samu lada, wani aiki akan aiki ya karu. To ire-iren wannan abubuwa wajibi ne mu lura da su. Sannan kuma tilas mutum ya hatara, ya taka tsantsa a wurin tawafi, a wurin sa'ayi, a wurin jifa tare da mata, domin wasu inda suke ba su aikin kenan. Shi sa sai an ji tsoron Allah, an yi imani. Wuri ne an garwayu, cuɗanya ne maza da mata. Yasa in ba da ikhlasi da imani ba, wallahi abin ba kyau. Ko ba a iya araba, da wuya a rarrabe tsakanin maza da mata in dai Makka ne. To ya zai yiwu? Wasu na saukowa, wasu na gamawa, wasu na shiga, wasu na fita. In an ce she maza sun kare sannan mata, yaushe za a yi? Tunda tun minti 1 zuwa ake, zuwa fita ake, shiga ake. Sannan kuka fara tawafi, lokacin wasu ka kare. Lokacin da kuka je Safa da Marwa, lokacin wasu ka shigo cikin harami. Haka ake ta yi duk kwanakin nan. Yasa lalura ce. Yasa manzo alaihi salatu wassalam ya ce, to ku maza Da manya ku maza masu ƙarfi, ku tausasa wa mata, ku tausasa wa tsofaffi da raunana, musamman ka tabbatar tsoho ne, misali bai da wani wakili, an yadda ka taimaka masa, ka yi masa aikin da ka daune wani, kamar jifa, ba sai ma hayinka ba. Kaga wani tsoho baka ga alaman wani mai taimakonsa ba, kuma kana da ƙarfi, ka tabbatar tsohon nan ya shiga nan zai wahala. Alhamdulillah, sai ka karɓi duwatsun da ka je ka jefa masa, musulunci ya yarda. Duk taimakon addini ne. To ire-iren wannan abubuwa ana buƙatar mutum ya sa su a cikin zuciyarsa, ya yi imani da Allah. To su ne Allah zai hangi imaninka da yardarka da Allah, Allah karɓi aiki. Amma ba ƙarfi ba, ba yawan kuɗin da ka kashe ba, ba ƙoƙarin aiki ba, wallahi annabi ce ba shi Allah ke dubi ba, yanzuru ma fi qulubikum fakat. Allah na amfani da abin da ke cikin zuciya. Shi za wajibi ne a yi ƙoƙari Alhaji ya tsarkake zuciyarsa, kuma ya ƙara jin tsoron Allah, kuma ya ƙara tunawa da ran tashin kiyama. Domin duk mutumin da ya tafi can zai tuna masa tashin kiyama. Domin ka ga alama ba shakka tashin kiyama haka yake. Domin na farko dai babu taro irin wannan gaba ɗaya a duniya, ba wanda ya tara wannan jama'a, babu kuma inda za su taru. Wannan na farko kenan, ka san ba shakka kiyama za ta tara mu. Na biyu, za ka ga gaba ɗaya da mai kuɗi da talaka da kowa duk an shiga iri ɗaya. Zai nuna maka lalle da aka ce a tashi lahira tsirara, ba mota, ba gida, ba titi, na gaskiya ne. Garin duniya wani in ga falonsa ka yi mamaki, amma gashi na kwance Muzdalifa ba ko filo babu. Aya kenan ko? Wani na sa takalmi naira 80,000, 40,000, amma can shi ya sa silifa na riyal 5, kai ma shi kasa, ba aya bace? Misali kenan, yana tuna mana lahira. Ka dubi gaba ɗaya kowa da farin kaya, musamman maza. Mata dai an yarda su kowane irin kaya sa iya sawa, amma namiji an ce abin da aka fi so fari, ko kuma sunna ne. To wannan ya nuna mana gaba ɗaya kaga likafani kenan. Kaga dama da farin ake mana likafani, kuma gashi nan kowa ya shiga likafanin, kaga dai a taƙaice dai. Sannan kuma ga yawan mutuwa, wannan duk yana ƙara mutum imani da tsoron Allah. In gana wani gurin sai a yi sati ma baka ji an mutu ba wani wurin. Wani in ƙauye ne ma za a yi wata ɗaya, wani ƙauye ba mutu ba. Akwai wanda ma za a yi wata 6 ba mutu ba ko? Irin ƙauyukan nan. To a can kullum duk awa sai an mutu. Wannan ba ishi aya ba? Ko da yaushe aka yi sallan farilla sai an yi sallan gawa. Da wuya cikin sati ɗaya sallolin nan biyar biyar so bakwai, 35 kenan misali. Wallahi da wuya a yi sallolin nan 35, da kyar in an samu sallah ɗaya takwas kila ba sallan gawa, duk shayi sallan gawa ko sallan gawawwaki. To wannan yana iya tuna ma an yi sallan wani azahar, wani ba da sake sallan azahar kafin la'asar ya mutu. An zo sallar la'asar sai ka ji an ce za a sallan jana'iza, imma mutum ɗaya, imma mutane, imma mayit, imma amwat. Wani kuma da sake la'asar kafin magariba ya mutu. Sai a zo sallar magariba ku masa sallan jana'iza. Sannan kuma wani kun yi sallar magariban da shi kafin isha ya mutu. Kuma za a masa sallar gawa jana'izan. Kai ba baka tunani? Wa'annan abubuwa suna tuna mutum lahira, suna kuma ƙara mutum imani. A sai kaga wa'annan in ba su tunatar da mutum imani ba, to sai ina kuma? To ire-iren wani abubuwa ne wanda ake zuwa a koya. Idan Allah ce liyashhadu manafi'a lahum. Allah ce a wurin aikin haji mutane za su ga abubuwan da za su amfane su, masu amfani nan duniya, masu amfani su lahira. Za ka ji abin da baka taba ji ba, za ka ga abin da baka taba gani ba, za ka yi abin da baka taba yi ba, za ka samu abin da baka taba samu ba. Wannan shine za ku shaidi abubuwa manafi, kaga jami'i kenan, abubuwan amfani iri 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 daban-daban. Ga ƙarin lada, ga zumunta, ga gane abubuwa, ga sunan dai, ga kuma tunawa da Allah da'ima. To wannan kaɗan kenan daga cikin ƙarin bayani akan aikin haji. Wajibi ne musamman gaskiya abin da ya fi haɗari a wurin yi da mutane. Wallahi wannan ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara. Ya zama wancan gaba ɗaya maganar mu karatu, maganar mu talbiya da wasu abubuwa muhimmai na addini. Maimakon mu je can, a je kuma a shiga wasu batutuwa wanda ba su dace ba. Wannan kenan a taƙaice akan maganar ƙarin bayani akan aikin haji, gwargwadon abin da nake gani zan iya faɗi ga abin da na ga ya kamata in ce. Sai a magana kan alkawali. To, alkawali dai sanin mu ne gaba ɗaya, ayoyi da dama a cikin Alkur'ani sun yi magana kan alkawali ƙwarai. Akwai inda Allah ya bi wani annabin Allah, واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان نبيا رسولا نبي وكان رسولا صادق الوعد، رسولا صادق الوعد kai، إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Allah ce a tuna cikin littafi Alkur'ani kenan maganan annabi Ismail, wanda mutum ne mai gaskata alkawali, Malamai sun yi bayani akan sharhohi a cikin tafsirai akan irin alkawarin da Annabi Isma'il ya ci gaba da cikawa har aka ambace shi a wannan matsayi. In ma shine, in ma wanda yafi wannan, Allahu a'lam. An ce sun tashi tafiya da wani wataran, za su tafi unguwa ko za su tafi san wani abu. Sun tafi sake da hanya, sai mai shi mantuwa. Sai ce, "To dan jira ni, zan koma gida, na yi mantuwa in ɗauko kuɗi ko kuma in ɗauko wani abu," kamar da tafsirin suka bayyana. To shi kenan, Annabi Isma'il yana tsaye yana jiran sa. Wancan shi kuma da tafi din, kafin ya gama bukatar sa ya ɗauko abin, sai ga lokaci ya kure, sai ya ɗauka ma in ya dawo ba zai samu Annabi Isma'ila ba. Shi ma fa tafiyan ya ci gaba da harkokinsa na gida. Aka ce Annabi Isma'il ya jira wannan mutumin gurin har sati ɗaya. Yana tsaye yana jiransa. Can gurzon kwana 7, mai shi wata tafiya ta biyo da shi ta hanyar. Suka gaisa, assalamu alaikum, suka gaisa. A ina zuwa? A ka ko manta ba ka ce in jira ka kana zuwa ba? A ina jiran ka ne tun wancan lokacin. Yace, "Don Allah ka yi haƙuri, ka yafe min, ka yi haƙuri." Yace, "Ba komai." Yace, "Ai ba kai ne ba, Allah ne ce mu cika alkawari. Awfu bil ahd, innal ahda kana mas'ula. Allah ce ku masu imani ku cika alkawali, domin alkawali abin tambaya ne." Amma gaskiya mu dubi abin da za na kawo magana alkawari, rashin alkawali yasa abubuwan ba su tafiya gaba ɗaya. Bari yi misali da aikin haji. Kaga akan iya iyakance lokutan da za a fara aikin, a kuma iyakance lokutan da za a kare ko, domin an san adadin mutanen, an kuma san adadin yawan fasinjar jiragen ke ɗauka, an kuma san irin trip da jiragen za su tafi ɗauki mutanen, an sani. Kaga mutum 5,000 ne, in yana ɗaukan 500 500, kaga ya tafi sau 10 an gama. In mutum 10,000 ne, in ya tafi sau 20 an gama. Kaga in kwana ɗaya ɗaya ke yi, kwana 20 an san an gama misali. Ka gani? To me ke faruwa? Wani lokacin sai a ce za a fara aiki ranar 10 sha kaza, to ba a fara aikin sai 20 da baya. To a wannan rashin cika alkawalin daga nan magudi ke shiga. Ina so mu fahimci abubuwa da kyau. Da an bar ka'ida ɗaya, in aka bar shari'a ɗaya, to sai an samu lalaci uku sun dabaibaye wannan gurbin. Domin wani fasiki ko wani mugu mutum da zai samu daman cusa barnansa ko rashin gaskiyansa, in an yi abin akan ka'ida, kafin ya zo an gama, ina zai samu shiga? To da yake babu alkawali, wani bai tashi zuwa sai an gama. Yanzu ka dubi wasu alhazai da aka saba musu alkawali, an yi alkawali da su an gama komai. Sai in za a tashi daidai lokacin da ya kamata a tashi, to waɗanda ake musu alkawalin za su samu tafiya. Shi aka kawo dabara aka canza alkawuran. Wannan duk shekara haka ake. Kuma wanda za a nada shugabannin kullum su shiga gidajen rediyo, gidajen jaridu, sai mutane alkawuran ƙarya, Allah zai kama su. Ai bana ba kaman bara ba, insha Allah za mu gyara. Ƙarya. Ba tsoron Allah, ba imani. Wallahi a ji tsoron Allah. Wasu bayin Allah sun shiga wani hali saboda rashin alkawali. Mutum an yi alkawali da amana an gama, wani ya biya kuɗin sa tun Disamba. Disamba wallahi wani biya kuɗin sa, amma gashi an zo an rejectin sa. Wani ya biya kuɗin sa last week, gashi ya tashi. Da wannan musulmi za mu ci gaba? Wannan ba abin kunya ba ne har wani ji mu. Ya aka yi aka samu kafira daga Benue ta samo passport na musulma, sunan kafirai, amma ta zo ta biya kuɗin haji? In ba don Allah san kama ta Kaduna ba. Ya kai haka? Daga inda take ba san ta ba. Yanzu a garin ku ba ku san kafiran ku ba, ba ku san musulmin ku ba. Ya aka yi kafira ta samu ta biya kuɗin Makka, aka samu tikitin, aka ba ta passport na mace musulma? Mu dubi irin wannan abubuwa. Me ya kawo wannan? Rashin alkawari kenan da amana. Yanzu kai musulmi, me zai kai ka cewa zaka je wurin aikin Jerusalem in za je a yi aikin coci? Me zai kai ka? Ko ka je ba su baka, ba za su daka shiga ba. Wallahi ba za su daka shiga ba. Don me? Wai kada ka je ka ga sirrin su, domin sun da ba su da gaskiya. Idan ba sa son mai gaskiya shiga cikin su. Domin musulmi dama shi kullum mai gaskiya ne. Dan lalaci musulmi yasa musulmi ba mu da wani abu wanda muke son mu ɓoye kada a gani, a'a. Sai dai mun tashi wani abu muka dan so mu keɓanta wasu abubuwa sai mun cimma nasara don a ji duniya a bayyana. Amma babu wani abu da muke kullawa wanda za mu cutar da mutane ko mu cutar da wata kasa ko mu cutar da wasu al'umma, wallahi babu. Musulmi da bai da wannan, musulunci ko bai tanadi wannan ba. In ko an samu wasu musulmi masu irin wannan dabi'a, to ba musulmin ƙwarai ba ne. Amma musulunci ba addini ne na cutar da kowa ba. In ga an keɓe ana shawara, an keɓantar da wasu ne domin kada a zo a rude. Za a yi shawarwari ne abin da zai amfani duk al'umma da hada dabbobi. Musulunci bai da wani abin da bai son wani ya ji. Amma su kafirai da ke masharranta ne, dama kullum miyagun dabi'u ne da su, suna shirya makircoci daban-daban akan musulunci da musulmi har da kasa, to ba sa son wanda ba su ba ne shiga cikin su. Shi ba za su yadda ba. To mu ta yaya za a yi Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya ce innamal mushrikun najasun fala yaqrabu masjidal harami ba'da amihim hadha. Tun daga zamanin manzo alaihi salatu wasallam Allah saboda wannan aya, Allah ce mushrikai gaba ɗaya kafirai kenan. Allah ce najasa ne, yadda ka san kashi haka kafiri yake. Allah ce daga yau, tun daga wancan lokacin shekara 1400 da kusan 30 da wani abu, Allah ce daga yau kada wani kafiri da ya sake kusantan Ka'aba. Ana magana da waɗanda suke ganin suna da haƙƙi kenan, domin su kafiran Makka suna ganin suna da haƙƙi a Ka'aba, domin da kuɗin su ake contribution, ake karo karo a gyara Ka'aba a duk shekara. Su kuma ƴan Makka ne, haifafun Makka ne, mazauna a Makka ne. Yasa suna ganin ba wanda ya hana su. Yasa a lokacin da ba sauko da wannan ayan ba, da musulmin da kafiran ne ake karo karo a gyara Ka'aba. Musulmi su kawo kuɗi, kafiran su kawo kuɗi a hada. Yasa sai musulmi zo su yi tawafi da sutura, su kuma zo su yi tawafi tsirara irin na kafirci, zo su ayyukan banza. Allah ce to daga yanzu an hana kafiri kada ya sake zuwa ya taba Ka'aba. Wanda ke cikin Makka kenan Allah hana shi, ina ga wanda ya fito Najeriya ko kuma wanda ya fito Senegal ko Ghana ko Togo. Allah ce bayan wannan shekara, a wannan shekara inji Allah, ba'da amihin haza. Allah ce kada kafirin da ya sake kusantan ɗakin Ka'aba bayan wannan shekara har tashin kiyama. Yaya aka yi musulmi suka lalace, ake bai kafirai suke zuwa Makka? Wannan ba rashin alkawari da amana kenan ba? A cikin sojoji kafirai na zuwa, a cikin karuwai kafirai na zuwa, a cikin 'yan sanda kafirai na zuwa, a ko ina ma kafirai na zuwa, kuma wai aikin a hannun musulmi yake. Wasu irin lalatattu musulmi ne irin wa'annan, ba kishin addini. Ga musulmi bayin Allah wanda ya kamata su je su sauke farali, a doki aikin Makka a baiwa kafiri. Dan Allah me kai kenan? Me ka wannan man rashin alkawari? To gaskiya wannan ya kamata a gyara. Wallahi a duba ainihin hukumomin da kyau. Kullum muna maimaita wannan magana. Aikin addini fa wallahi ba riga ba ne, ba kuma shekaru ba ne. A'a, aikin addini karantawa ne Alqur'ani, hadisi, wanda ya iya jagoranci jama'a musulmi. Kullum muna kawo wannan kuka, aikin musulunci da nauyin musulmi da wakilcin musulunci, don Allah a wakilta mana wanda muka yarda da su za su yi mana aiki don Allah. Amma ba kawai mutum da riga, wani ko sallah baya yi, wallahi tallahi wani ma bai sallar, wani kuma ko zai bai akan lokaci, fasiki, sai a naɗa shi shine shugaban alhazai, shine chairman local government, shine chairman pilgrim board, shine kaza da kaza, abubuwa su dagule. Abin da ake biya naira 50 na naira 51,000 ya kai 80,000 yanzu. Ya haka haka. Jiya wani ya zo da tikiti yana sayarwa, ya fi da BTA yana sayar da tikiti wa 50,000. Kaji barawo. Dan Allah kaji wannan. Wai zai tafi Maka, ya biya, an ba shi komai da BTA, wato BTA ne ribansa. Ya fi da BTA, kaga zai je sai da dollar kenan a black market 40,000. Ya zo yana sayar da passport kawai da tikiti 50,000, alhali kuɗin duka 51,000 ne. Yanzu kai kaje ka sai wannan, sai ka je ka canji black market sannan ka je Maka kenan. Me zai hana mu gyara wannan? To wannan amana kenan da alkawali. La takunu amanatullah, la takunu Allah wa rasula wa takunu amanatukum, ji Allah. Allah ce ku masu imani masu hankali, wallahi kada ku ha'inci amanar Allah, kada ku ha'inci amanar manzo alaihi salatu wasalam. Ha'intar amanan Allah shine toye haƙoƙin ayyukan Allah. Wanda ya zama sanadin toye wani aiki na musulunci ya ha'inci amanan Allah. Wanda kuma ya hana ainihin musulunci ci gaba ya ha'inci amanar manzo alaihi salatu wasalam. Sannan a tsakaninku, wala takunu amanatukum, ji Allah. Kada ku ci amana a tsakaninku. Nawa za ka samu? Wallahi ko miliyan 100 aka baka, in ba hanyar alkhairi ba ne, istidraji ne, sai ka shiga wuta. Wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Wani sahabin manzo alaihi salatu wasalam da ya shiga cikin Abu Hazim cikin dare yana karanta suratul Zumar, da zo kan wannan aya nan ya tsaya ya ta maimaitawa, ya ta kuka hagare waye. Wallahi yana karanta wannan aya yana maimaitawa yana kuka hagare waye. Yace sai ya ji kamar bai taba ganin wannan aya ba Alqur'ani. Yace yana karanta ta kullum, amma wannan daren wallahi da ya fahimci wannan aya da kyau, ya ji fasaran ayan, sai ji gaba da duniya ba ta masa daɗi, kuka sai hagare waye. Wa badalahu min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Allah kenan. Abinda aya take fasarawa, ran tashin kiyama wani abu daban zai bayyana ga mutane, abin da ba sa tunani. Yes, unexpected. Kana tsammanin dan mutumin kirki ne kai, kana cikin mu'minai, kana cikin Ahlus sunna, kana sallah masallacin sunna, ka wayi gari zumu tare da Fir'auna. Wallahi inji Allah. Wa badalahu min Allah ma lam yakunu yahtasibun kenan. Ba wasa da Allah. Kana tare da musulmi, kana cuce musulmi da musulunci, shi ka wayi gari tsakanin Karuna da Haman da Fir'auna za kai ka wallahi. Abu Hazim ya ce wannan aya ta bashi tsoro ƙwarai, wallahi ta kuka hagare waye. Kamar Imam Shafi da aya ɗaya ya sallah hagare waye yana kuka. Wanda suka san Alqur'ani suke fahimta Alqur'ani kenan.
Ba jama'a mun da ake karanta musu Qur'ani kamar tatsuniya ba. Idan Allah ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'atahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Wallahi Qur'ani ba wasa ba ne jama'a. In mutum ya saurari Qur'ani da kyau, in kana tunani zaka ji tsoron Allah, zaka san da kai da duniya ba komai ba ne baka yi imani ba. Zaka ba kanka tausayi da haushi wata ran, ran da za a waye gari baka da imani, sai ka ba kanka haushi da tausayi wallahi. Qur'ani ba wasa. Imam Shafi ya tashi sallan dare, in ya Fatiha ya ce wala dhalin amin, sai karanta bal sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar, har gari ya waye wannan aya kenan mai sawa. Kaman babu wata aya. Wani sahabi kuma wata aya ya karanta suratul Jasiya, wata aya Allah na cewa am yahsibuna, afwan, na tuna zan faɗa wata aya ce a cikin suratul Jasiya, am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati aw am hasiba alladhina yaktaru sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu sawa'un mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Wannan aya kenan. Allah ce waɗanda suke miyagun dabi'u, kana cikin musulmi, kai shugaba ne na musulmi, kai kaza ne a cikin musulunci, ana komai da kai, amma kai ne barawo, kai ne maciyin amana, kai ne mai saba alkawali, kai ne mai cin rashawa, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza. Allah ce kana tsammanin za mu mai da kai kamar mai imani? Am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati kenan an naj'alahum kal ladina amanu. Allah ce wanda suke aikata miyagun dabi'u, ka wuni gidan giya, wani ya wuni a masallaci, ku zamo daidai. Haba, Allah ce kana sama haka zai ka bar matanka ko matanka ka je ka wuni gidan karuwai, ga wanda ke zaune da iyalinsa su yi karatu, su kwanta, su yi bacci, su yi wasa, ko a zama daidai, in ji Allah ke tambaya. Am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati am naj'alahum kal ladina amilu salihat am naj'al kal ladina amanu, afwan. Allah ce sawa'un mahyahum wa mamatuhum. Allah ce wa'annan masu wannan tunanin, shi yana cikin mutanen kirki amma bai aiki irin na mutanen kirki. Allah ce da mutuwarsa da rayuwarsa duk ɗaya ne. In kuma tunaninsa tun yana cikin musulmi ana sallah da shi zai shiga aljanna, sa'a ma yahkumun, tir da wannan tunani. Don kai ka zo ka yi sa gaba babbar riga, ranka ya daɗe, ka yi sallah, an yi azumi, amma kana cin amana, kana cikin mutane. Allah ce wallahi kana tunanin zaka shiga aljanna, ƙarya ne. In tunanin ka kawai don ka a cika taro da kai, kai musulmi ne, ana girmama ka, kai kaza ne, kana da kuɗi, kana da sarauta, kana da kaza, amma baka taimakawa addinin Allah da musulmi, baka sausa musulunci, baka gaskiya, amma tunanin ka shiga cikin bayin Allah aljanna, Allah ce sa'a ma yahkumun. Wannan tunanin yayi muni, wallahi ƙarya ne, bai yiwa. Ashe kaga tilas ne in ka zama wani abu a ko ina kai aikin abin. Duk inda za ga shugaba, ku dubi Annabi alaihi salatu wasallam mana. Ai Annabi kudwa ne, ishara ne, Annabi aya ne ga kowa a duniya. Idan Allah tabaraka ta'ala ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kwaikwaye shi mana. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, uswatun hasana li yake liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ce lalle ne tilas musulmi mu kwaikwayi Annabi, wa khasatan shugabanni. Dole. Sayyidina Umar wata rana cewa iyalinsa ya ce ittaqullah fa inna an-nasa yanzuruna ilaykum kama yanzuru al-mar'u mir'a. Sayyidina Umar ya ce wa matansa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Duniya fa tana kallon ku yadda ka san mutum ke kallon madubi. Domin shi ne shugaba a duniya a lokacin da musulmi gaba ɗaya, matansa ko matansa su ne matan shugabannin duniya. Yasa ana dubin su ne kullum. Yasa da'iman in shugaba ya lalace kowa sai ga yana kwaikwayon sa. Kaga riga ma in shugaba ya sa wata riga kowa so yake sa irin ta, ko da ta kafirai ce, ko ba shi ba ne. Ka gani har mota ma akwai Shagari style, ko ba shi ba shi motar ba da ya shige ta kawai jini ya bata. Amma da kaga ta har yanzu nan ya shekara 10 har yanzu Shagari style. Misali nake yi. Ka gani akwai wata hula wai hula aiko mu, ko babu? Har musulmi ba su ke hula aiko mu. Akwai hular shaniko ko babu? Kaga musulmi da babbar riga sai karkata hula wani shaniko. Misali. To haka ma wancan lalatattun matan ya ce ai ga shugaban mata irin sirrin da ta sa aka ganta talabijin, sai kaga matan musulmi tana sha'awar ta yi wannan dinkin. Misali nake yi. Wallahi in aka ce shugaba ne, to akasar mutane ba su da hankalin cewa shugaba na iya karkacewa. Duk abin da kai daidai ne a wurin wasu. Yasa ya zama tilas shugaba ji tsoron Allah, ka rage wasu abubuwa dole domin mabiyanka. Yasa Umar ya ce wa iyalinsa ku ji tsoron Allah don mutane na kallon ku kamar yadda mutum ke kallon madubi. Ashe kaga dole ne Misali a ce matan malami ko matan liman su fi dukkan matan mutane tsantseni da kuma kamanta dokokin addini, wannan dole ne. Yanzu a ce sarki ko kuma chairman ko gwamna ko waye, in dai musulmi ne, to wallahi aikin ofishin na gwamnan, ko wani irin matsayi, har ko da kai shugaban kasa, wallahi bai kai rabin addini ba. Domin duk matsayinka addini ke control ɗinka in dai kana da imani. Shi sa wajibi ne aka ce wani shugaba ne, to a ga alamomi da dabi'u na musulunci tare da shi da iyalinsa, domin a kwaikwaye su. Wallahi yanzu misali da ce shugaban mata, misali a ce matan gwamna ko matan shugaba, da ta fito da sutura da hijabi, wallahi tallahi ta yi shi misali kamar wata ɗaya kullum a ganta da hijabi a kasa, za ka ga matan arna ma suna sa hijabi. Wallahi tallahi har kafirai za ka ga suna sa hijabi. Bari a kwatanta a gani. Ko kuna da gwamna, ku ce dan Allah matan kullum ko a talabijin za ganta ta fito da hijabi, ba ganin ko ina shaukanta, kullum ta fito haka, wallahi sai an yi kwaikwaye ta. Wannan shine misali. Ashe kaga wajibi ne kenan musulmi mu zama abin koyi. Amma yanzu gaba ɗaya in kusan ma shugabanni su ne ma har abin su ne ma mutanen banza aka sani. Wallahi da an ce shugaba suka ce rabu da shi don Allah, mutumin banza kamar wani, to abin bai muni ba. Ai abin kunya ne ka zagi shugabanka. To ya ka zaɓe shi ya zama shugabanka? Kuma ka san mutumin banzan ne ka zaɓe shi, a sai kai ne mutumin banzan, ba shi ba. Misali kenan, ina so mu fahimta. Ka gani har ma ina an baka yi ƙarya ba, ai baka samu matsayi. Ka ji inda musulmi suka lalace suka kai, wannan abin takaici, abin kunya. In baka iya shiri ba, wallahi ba za a yi da kai ba. Shi makaryaci, wannan talaka ma makaryata su ma, wani ba shi da musu ƙarya ba, ba sa yarda. Wallahi ba gaskiya ba ne. Ya za ce musulmi ba shi da masa ƙarya ba bai yarda? Har gaba ɗaya akasari ƙaryan ana koyan su ne daga shugabanni. Rashin cika alkawali, rashin amana daga shugabanni. Mutum ya alkawalin abin da bai zai iya yi ba, yayi alkawalin abin da bai da. Wannan musulunci bai yarda da wannan. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, wata aya illa wus'aha. Dole kai abin da zaka iya, sauran ka barwa Allah. Baka iya komai, baka isa ba. Ashe kaga kamata musulmi mu zama abin koyi. Yanzu ga wasu mutane ana misali da su, sai an ce wannan ranka daɗe a ofishin da aka ƙarfe 1 shi zai fara fitowa wurin sallah, wallahi sai ga kowa ya fito. Ba abin koyi ba ne ba, yana ba mu sha'awa ba? Amma muna samun labarin su da masu kuɗin da wasu manyan ma'aikatan, amma muna samun labarin bayin Allah masu addini. Kaji a ofishin wani, a ina ko me yake da lokacin sallah yayi, an gama, sai an gama sallah. Allah saka musu alkhairi, Allah ya wata muna ire-iren su. Suna nuna addini kenan. Ya fa san aikin nan shine zai samu dan abin da zai ci, amma addini nan shine lahiransa. In ya fifita aikin kan addini ya tabi. Dole fifita addini kan aiki. Wasu manya-manya ma'aikata masu imani sun sa wasu arna sun musulunta ƙarƙashin su, mun samu labari, saboda kyawawan dabi'unsu da tausawa wa'annan talakawan har da kafiran da adalci. Domin shi musulmi mai imani ya tabbatar duk matsayin da ya kai Allah ne kai shi, bai wulaka tarkata da shi. Amma in kaga mutum na daga karan hanci ko musulmi ne, bai san addini ba ne. Ai in matsayin Allah ya baka, ko ka daga kanka ko baka daga ka ba, Allah riga daga ka, dole a daga ka. Inda da sutura ne, ko da da gida, ko da da mota, ko da wani ake daga mutum, da manzo sallallahu alaihi wasallam da wa zai san shi? Bai da ko ɗayan abin da na lissafan nan, amma har duk duniya an yi irinsa. Misali kenan, ba ya da girman kai, amma dole ya fi kowa mutunci da daraja, dole ko kafiri ya san haka. Kuma wurin zamansa ba daban ba ne, suturansa ba daban ba ne. Me yasa? Yana bin dokokin Allah. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce. Annabi ce duk mutumin da ya bi Allah akan son Allah sama da son mutane, sai Allah ya so shi, kuma kowa sai ya so shi. Wanda ya so mutane sama da Allah, ya bi hushin Allah don a yarda da shi, sai Allah ya fushi da shi, jama'a sun fushi da shi ƙarshe. Ko ba shi ba ne? Mutum ya yi ƙarya, ya bi hanyoyin banza, ya yi alƙawarin ƙarya, ya sata, ya menene, ya samu wani matsayi, wata sai kai shi kurkuku. Ka zama mutum banza, likurutu na zungurin sa da sanda, sai ga wanda wani matsiyaci a ni dole ka mutumin banza ne mana. Misali kenan, ka garan ka daɗe, wata ran kuma likurutu na zungurin sa, ina waya na ce don Allah ka haƙuri, abu bai lalace ba. To wallahi sun mara da asfala safilin, Allah fadan nan kenan, ko ina yana nan wallahi. Duk inda ka tsaya matsayin ka na musulmi, ka bi addinin ka sau da kafa, ka ji tsoron Allah, kai adalci da komai daidai, to wallahi ko da ka bar aikin, in shugaba ne ko wane ne, kana tare da mutuncinka har tashin kiyama. Babu wanda ya sai da mutuncinka, kamar da Allah ya faɗa ne. Kana ayyukan addini, kana da kuɗi, kana da ƙarfi, in Allah zo jarabce ka da rashin lafiya ko talauci ko nabu, duk lokacin da kai niyya Allah zai baka lada. Shi sa Annabi ke cewa niyyatul mu'min khairun min amalihi, fasaran ayin hadisin kenan. Mumini ne mai ayyukan alkhairi, shi aka waye gari wani lokacin bai da halin aikin ko rashin ƙarfi na jiki, Ga aiki na ƙarfi ya tashi, kuma da ba shakka da shi ake yi. Da aka tada aikin nan sai kai, amma kan nama da Adamu ake aikin nan. To Annabi ce niyyar sa ma yafi wannan aikin da ya lada, za a ba shi lada kamar wancan aikin, domin an san gaskiya ne. Ko kuma yana da kuɗi, yana taimakawa addini da musulmi, sai Allah ya jarabce shi da talauci, ga wani aiki ya taso, ce kai, ina ma da kaman jiya ne mu taimaka. Annabi ce wallahi za a ba shi lada kaman da yana yi. Niyyatul mu'min khairun min amalihi kenan, fasaran hadisin kenan. Niyyar mu'mini ya fi aikin sa ma. Sanda kai aikin, domin lokacin da kake tunanin da kana shi da kai, ka kana cikin bakin ciki a lokacin. Dalili kana ce za a baka lada sama da lokacin da kai. Domin lokacin da kai kana da iko, to kana da miliyan, ka ba da naira 500 ko ka ba da naira 1000, ai kaga baka damu ba, ka bayar a cikin jin daɗi. Amma ana neman naira 10, baka naira 5 da zaka bayar, zaka yi bakin ciki. To wannan bakin cikin nan ne zai sa a linka ma lada sama da wanda ka bayar, in ji Annabi alaihi salatu wasalam. To Allah sa mu dace, Allah ba mu ikon gyara, kuma shugabannin namu Allah ba su ikon adalci. Wannan abu ne in ana so a zauna lafiya, to sai an gabatar da adalci na farko. Wannan shine farkon shimfida. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Kaga baghi ya zo, zalunci kenan, to ya hakin wani, zalunci, cin amana, ya duk sun shiga cikin baghi. Allah sa mu dace. Shi Alhaji, lokacin da aka zo aka yi jifa na farko ran 10 ga wata, to da aka so da ya gama jifan, ya yanka, ya aski, ya gangaro zai tawaful ifada. To shine ce akwai falala ne a cikin aka jinkirta tawaful ifada zuwa wani lokaci? A'a, falalan dai an fi son ma a yi shi a wani lokaci. Falalan shine a yi shi da wuri. Eh, wannan shine daidai. In ba su da lura ta sa ba, to ba a son a jinkirta shi, an fi son a yi shi. Amma akwai lalura, ko bayan sati ɗaya ma na iya yi, misali kenan. Amma ba jinkirta shi ne ke da falala ba, lalura akwai. To masha Allah, to na akwai ƙwarai. Wanda ya nan kan ya fi wanda ya jinkirta lada, sai dai kan mace mai haila ne, haila sa ba ta yi ba, ita daidai take da wancan, domin ta lalura ce. Amma mutum ya jinkirta da wasu bukatunsa, to wanda ya nan ya fi shi lada. Wannan shine. Na'am. Amma yanzu akan yadda wasu suke bayani cewa ana son mutum ya tafi Madina, an so ya kwana 8, wato a bayanin su ya samu salloli 40. Yace to wanda suka ce wanda ya wannan sallolin 40 a Madina, to matukan ya nisanci manyan manyan zunubai, to ba zai shiga wuta ba. To wannan ai ko bai kwana 40, ko bai sallah 40 a Madina ba, wanda duk mai imani ne nisanci manyan zunubai ya zai shiga wuta? Ko misali, ko baka taɓa zuwa Makka ba, kana nan Victoria Island, amma kai mai imani ka nisanci dukkan manyan zunubai, ya za ka shiga wuta? Ko kina fata fahimta, sama aljanna za ka shiga yi. Haka Allah ya ba da, insha Allah fata mun fahimta. Yasa magana cewa lalle ne a yi salloli 40 a Madina, wannan hadisi wasu ma sun ce mawdu'i ne ma gaba ɗaya, wasu sun ce mai rauni ne. Yasa ba gaskiya ba ne. Eh, Madina, ko da shiga Madina kai da sahe da yamma ka fito ya daidai. Ka je ka yi ziyara ba Shabaki, ka je Baqi'a, ka je Quba'a, in ka so ka samu dama ka je Uhudu. Wannan su ne gurare guda huɗu da aka sunanta a tafi wurin ziyara. Sauran gurare baka je ba komai. Shi yasa ina fatan fahimta, da kai kwana 100 da ka je kwana ɗaya da kyakkyawan niyya kai wannan aiki, abin da ake buƙata a je Madina don shi shine lissafan nan. Idan ka ga masu a wannan rana sai ka taso ka ga dama. Amma inda allowance ne, to mutum zai sha'awa a ce yana sallah inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kwance, yana jin daɗi. Wannan shine. Amma wani bambanci maganan sallah 40, maganan sallah duk ba ta taso ba. Ina fatan fahimta. Almuhim dai ikhlasi da kyakkyawan niyya. Saura ɗaya sai ma ko Larabawa. Shi Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne. Da shi Annabi Ibrahim ba Ibrahim ne, wato Bayahudi ne. Annabi Hud shi ne Balarabe asali na farko a Larabawa, da shi ne mabiyansa Salih. Dama annabawa guda huɗu ne Larabawa, sai dai kamar da aka kara Isma'il, dama shi Isma'ila ba Balarabe ba ne. Ya dai rayu cikin Larabawa, ya auri Balarabiya, ya zauna cikin Larabawa fakas, amma shi ba Balarabe ba ne ai. Larabawa da cikin annabawa Annabi Hudu, Annabi Salih, Annabi Shu'aibu da Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan su ne Larabawa. Shi yasa magana Annabi Isma'il Balarabe ne ba ta taso ba. Ina fatan fahimta. Yasa kafin Annabi Ibrahim ya kawo Hajar da ɗanta a Makka, akwai Larabawa Malikawa, Mamalika suna nan, nan yi hemomin su haka suna gurin. Ai ragowan Adawa ne, Adawa da ke gina Larabawa ne, Samudawa na ai Larabawa ne, har duk a cikin Saudiya ne. Garin Ad da garin Samud duk yana cikin ƙasar Saudiya ne. Duk mutum, an mutum na buƙatar zuwa ma a kai mutum yanzu haka je ga inda Adawa suka rayu da Samudawa, yana nan a Saudiya. Yawa Larabawa su ne. Yasa Annabi Ismail ba Balarabe ba ne, sai dai ya rayu cikin Larabawa, ai zama Balarabe, domin yaren nasa ya kawo Larabci kawai ya fi, amma ina yin yaren su da ubansa, tunda uban nan ya girma suna tare ai. Wannan shine maganan yare, daraja imani ne. Allah tabbatar da wannan. Annabi da kansa yake la fadlul arabi al-jami illa bi taqwallah. Shi da kansa ya faɗi wannan. Kaga kuma wannan hadisi ingantacce ne daga Bukhari da Muslim.
Annabi ce babu fifiko Balarabe akan wani irin wata kabila ko wata irin kabila sai da tsoron Allah. Yasa in ka fi Balarabe tsoron Allah, ka fi shi ko yaushe. Lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum, ba ce a arabikum ba. Wannan shi da jaza shi dai Annabi alaihi salatu wasalam Balarabe ne. Yasa wannan ya sa Laraba sun samu daraja. Mu fahimci daraja daban da matsayi, domin matsayi Annabi Balarabe ne ya kara Laraba daraja, domin shi ne ba a yi kamar sa ba a duniya. Kaga yin sa a cikin ku ya kara muku daraja, domin aka yi annabi a gidanku kaga an ɗaukaka ku. Misali aka ce gidan sarauta, kaga kowa ya tashi gidan sarauta, misali a al'adance ma aka ce ai dan gidan wani ne, alhaji mai kuɗi wani misali. Hausa shine yasa zama annabi Balarabe ya kara wa Laraba daraja. Amma wannan bai nuna cewa Balarabe ya fi kowa daraja ba, wannan ba gaskiya ba ne. Amma matsayin annabi ya kara wa Laraba daraja, wannan shine. Na biyu kuma Qur'ani larabci ne. Dalili ko da mutane ba su gane ba, to za ba annabi ko wani yare tuna annabi Balarabe ne? Da annabi wani yare ne, da yaren su za ba shi. Annabi Dawud, Annabi Musa, Isma'il, Isa sai ke Yahudawa ne, da yaren Ibraniyanci ake sauko musu da littattafai. Kamar na fata fahimta. Shi kuma annabi Balarabe ne, Allah ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyya la'allakum taqilun, ay arabul Makka. Eh, domin bai yiwa sauko da Qur'ani da yare annabi ba zai ji ba, dama shi gashi bai rubutu bai karantawa ba. To haka sauko ne yare ba zai karanta da shi, dole zama yaren da yake ji, domin shi bai iya rubutawa, an rubuta bai iya karantawa. Shi za dole a sauko masa da Qur'ani da yaren da yake ji, kuma shi bai ji wani yare a duk duniya ban da larabci shi annabi. Na fata fahimta, ba ta fahimci wannan da kyau. Wannan shine farko lianni arabiyyu wa qur'an arabiyyu wa kalam al-janna. Wannan hadisi wasu ce mawdu'i ne, Nasir Albani ya ce wannan hadisi mawdu'i ne, ba gaskiya ba ne. Ya ce wa so Laraba don abu uku, shi Balarabe, Qur'ani Balarabe, aljanna larabci zai yi. Wannan hadisi Nasir Albani ce mawdu'i ne, ba gaskiya ba ne. Wa'annan matsayatan nan na Algeria da Masara duk sai mu so su kenan, wanda suka kashe musulmi saboda su Larabawa ne wasu. Wannan ba gaskiya ba ne. Wanda zaka so mumini ko daga ina yake, an gama. Wanda zaka ki ko dan uwanka ne kafiri ne, ka ba shi. Wannan shine. Mutum ne aka ba shi wani matsayi na shugabanci, ko ƙaramin shugabanci ko babba, sai dubi yanayin rayuwar da kuma da abubuwan suka tafiya, daga gaskiya ba zai samu daman gudanar da abin ba, tunda ba shari'a ake bi ta musulunci ba. Yace gaskiya ba zai iya ba, ya matsayinsa? Yayi daidai. Wannan ya ga ba zai iya ba, yayi daidai ƙwarai. Wannan shi fi sauƙi da ya ɗauka kuma ya zo ya karya dokoki da kuma abubuwa ya shiga wani hali. Domin bai yiwa a ce domin kana musulmi, domin an baka wani aiki shikenan ka bi tsarin kafirai, Allah baka, Allah ba zai baka ba. Ina fata mun fahimta wannan. Inda muka samu kama cikin illa kenan, muna musulmi zunzun shi kuma muka zo wurin aiki kuma a ɗauko kafirci a aje gaban mu, dole mu bi. To hadarin kenan. To nan ne sai an yi taka tsantsa. Amma mutum ya fahimci addininsa da kyau, ko an aje kafirci daga gaba ba zai tasiri ba. In ya san addininsa, wallahi ba zai tasiri ba. Amma bai san addini ba kan, to shege ya fifita wannan abin ma kan addininsa. Shi ke sa su da dama za ga wasu ma'aikata sun fifita aiki akan addini. To wannan ba wani abu kawai ba, shi rashin ruhin addini. Amma duk wanda san addini ya san babu abu mai tasiri shi addini. Wannan shi ne take ce akan dai wancan a cewa ai kamata da karbani zai ƙoƙari ya gyara. To in ba manzon tambayar sa ya ce ya ga ba zai iya ba. Eh, ina fata fahimce shi. Eh, in dai zai iya, haka ake so a yi ƙoƙari ya gyara. Amma sai ce shi da ya ga ba zai iya ba, to in ba zai iya ba kan, to shikenan sai a samu da zai iya, ya fi daidai. Wannan shi ne take ce na gaba. In yi aikin haji, namiji ne ko mace? A'a, ba su da sun dai sun yi aikin haji suna da lada gurgurdon hali kamar da annabi ya faɗa, amma ba sauke farali ba. Annabi ce yaro ƙarami ko yariya karama in suka aikin haji suna da lada da iyayen nasu, amma farali na kansu, ba sauke ba. Ba sauke farali shi an balaga.
Ta biyu, na ga a wani gu suna yin idan mutum sabon zuwa haji ne, ma'ana na farko.
Na'am.
In ya zo sai ya fi misalin kwana 3 a zaure kafin ya shiga cikin gida. Shi wannan hadisi ne ko aya ko?
A ni ba zo ba sauƙi ba, ban san wannan ba ni. Eh, wai tambayar sa wai wasu guraren, wai musamman farkon alhaji, farkon zuwa haji, mutum in ya dawo, wai in ya shigo gari, misali in ya zo kowar gida, kwana 3 zai zaure bai shiga gida. To nace ba san wannan ba, sai yau ma na ji wannan. Eh, wannan Allah sauwake. Eh, to ka jire da ko? To yanzu wannan alhaji kenan, yanzu wannan alhaji ne.
Wanda ne sai ya daga tafiya yakan zango.
A to kwana 3. To alhaji ma wanda ka dawo, ai ka san da zuwanka. Ai da ma ana magana ne kada ka zo da dare ka kirshi iyali. Wannan hadisi na magana da dare ne fa, ba da rana ba. In ka zo da dare misali, ka yo balaguro misali, sai ka zo misali 10 ko zuwa 9:30 ko 11 misali, kamar nan Lagos in 9 ne dare bai ba, ka samu mutane ba su bacci ba. Kamar karkara misali, in ka zo kamar 9, to aka ce ka nan samu gudu kai zango, domin kada ka zo ka samu iyalinka. Wannan duk tarbiyyar addini ne. Ai malama sun yi fasara wannan hadisi. Dalili ko shine aka ce mutum ya zo da dare kada shigo wurin iyalinsa.
Annabi alaihi salatu wasallam ce kada mutum ya shigo ga iyalinsa cikin halin da ba zai ji daɗi ba, ba zai sha'awa ba, domin bata san zaka zo ba, sai bata shirya komai don tarbonka ba. Kana iya ganin da wani hali ka damu. Sai musulunci na da rufa asiri da kuma mutunci. Allah shi kiyaye, wa khasatan yana yiwa ka zo ka same ta ma da wani, Allah shi kiyaye. Misali ba kuma a'a, yana yiwa dan uwanta ne, kai baka san shi ba. Ga kanin ta ko wanta ya zo wurin ta, da ganin namiji a daki hankali zai tashi, kafin ka bincika ma waye. Ina fatan fahimta. To waɗannan su ne dalilin da aka ce to in ka zo da dare ka dan yi zango a waje ko a unguwa kamar misali, da sai ka shigo gida. Wannan ina fata da dare aka ce, amma ba da inda sai ka zo ko da rana shikenan, ai dama kafin da dare iyali za ta kinsa ai. Ina fatan fahimta. To wannan shine jaza mai zuwa zauna zaure kwana uku, wannan al'ada ce ba addini ba ne. Allah sauwake. To ji bani to da kana da ke zuwa haji, amma ba ta ji wannan bani sai yau. Na'am. Ko ɓangare da irin nasu al'ada. Ka zo wani sai ya dawo daga Makka ake sa masa lalle, muna da wannan kuma. Yi lalle. In ya zo daga Makka sai a sa masa lalle. Ya zama ango. Duk akwai su. Duk akwai al'adu iri iri. Na'am. Na'am. Da ce akan sharrin ƙwallo. Wato wai yan ƙwallo ne aka tafi da su ƙwallo a Saudiya, to har da kafirai a ciki. Misali akwai wani kafiri a cikin wannan yan ƙwallon, wai ba sun gama ƙwallon sai suka zo su musulmin amma ka har da kafirin aka zo aka yi tawafi da shi, ya zo na magana cewa a duk duniya bai taba ganin daki mai kyau irin Kaba ba. Ya aske kansa ko? Yawa, wai lokacin aski ma ya aske shi ma. Ka gani to mai kai wannan sharrin ƙwallo kenan da kuma lalace aka sani shugabanni, mai kai kafiri Makka. Allah sauwake. To wannan shine sai an yi ƙoƙari da gaske a gyara.
Yace yanzu zai duka shin yana kan official ɗin ne ko kuwa wanda suka kai shi can?
Allahu akbar, masha Allah. Tambayar sa ana ce laifin na kan waɗanda ofishoshin da suka shirya abin daga gida ne ko kuma a'a wanda suka ɗauke shi daga gurin zuwa wurin tawafi. To kowanne na da laifi. A ainihin shirin ma gaba ɗaya kansa dama durungungun laifi ne. Na fata fahimta, don kashe kuɗi ne ta hanyar banza, almubazaranci, Allah bai da shi ba. Wannan gaba ɗaya laifi ne kasa an shirya ƙwallo da ba ƴan ƙwallo kuɗi aikin banza ne. Banda abin da ke jawo muka banda lalaci. To sannan kuma waɗanda suka jawo kafirin, musamman misali ana yin shi ne a Riyal misali wannan ƙwallon. To waɗanda suka yarda kafirin ya bi su daga Riyal zuwa Makka, to ba sun ma fi waɗannan laifi. Domin sai a ce kai kafiri ne ba za ka je ba. Domin bai sai ce zai je dole ba. To kaga akasari dama akasari ƴan ƙwallo addini suka sani. Eh shine shi dama ba je ƙwallo samu kuɗi ba. Wannan ƙwallon wani in yana ƙwallon ma cikin azumi sai su bar azumi. Kaga ƙwallo ya masa azumi. Da yawa suna na musulmi. Cikin azumi za a ƙwallo da rana sai sha ruwa, ko ba zai yi azumi yana ƙwallo ba. Kaga ya fi gwamma cewa ya ƙwallo da azumi kenan. Da dai ƙwallo ya galabaita ya faɗi ya lalace ya bar azumi ya ƙwallo, wannan ya mutu ina za shi? Kai ma ka san da yi. Musulmi ya bar azumi a azumi wai zai ƙwallo. To Allah sauwake. To akwai tsarki na zahiri, akwai tsarki na zuciya. Tsarki na zahiri shine datti. Misali mutum ya yi wanka ya komai, in ya taba ka ba komai, in ya ce ya taba abinci ba komai, ina fatan ka fahimta. Kullu hayyin fa huwa tahurun kenan. Amma tsarkin da Allah ke magana a nan tsarki ne na imani. Yasa wannan najasan yafi wannan na fili. Yasa abin biyu ne, wannan tsafta shine ake magana, wancan kuma ana maganan tsarki na imani. Wannan shine a taƙaice. Ya gani ba ma wannan sunan ba sai yau.
Wannan sai ka je Kano kenan.
To cuwa cuwa. To ka gani sai yau. To na'am. Kai, wato wai abinci ake wa sharri, har sunan ne ake musu daban-daban, wai abin ƙwarai. To Allah sauwake. Na'am. Ba da za mu yi ba, hadari ne wanda muke ciki wanda ya shafi kowa. Ai ma manta ba mun shakar tun hadisi manzo alaihi salatu wasallam ce to an jita halin da muka samu kanmu dai a yau ne yake bayani irin albashi na ma'aikata, musamman wani mai digiri kuma ga iyali ga sauran yan uwa, wasu ma iyaye, ana dan tsammani mutum ya aika wani abu. To kuma albashin dudu shi ga bai wuce 3,000 ba ko 2,500 misali, wanda kuma gaskiya ka dubi yau mai yiwuwa ma 2,000 ko uku ma ba za su iya kai shi sati biyu ba misali. Tana iya yiwuwa ma wata lalura ma ta samu rashin lafiya ma 3,000 ma ba za su yi jinyan ba misali kenan. To shine akan dan hada da irin wasu kamar da aka yi bani nan dai zuciya da waye a kan da su yawa shi ba yawa a karasa sauran rayuwan. To ya abin yake? To a imani dai a zuciya yake na farko kenan, kuma Allah zai hukunta kowa ne da zuciyarsa, ba abin da ake gani zahiri ba, shine na farko. Amma ainihin farko mushkilar ta taso ne daga rashin tsari na gaskiya. Misali in ban manta ba, bara da muka tafi Saudiya, Muna hira da wani askar haka da yake abokin wani kanina ne na karatu a can. Askar ne bai fi shekara 3 ba shiga askar, bai da koda ma igiya ɗaya ma. Har tafiya ta tafiya, cikin bayani na bincike shi albashinsa. To da muka yi lissafin albashinsa a naira, albashin sai kama naira 78,000. Ɗaya wata ɗaya. Wallahi naira 78,000 a wata. Kuma dama ka'ida ne na da gida. Kuma ba irin namu ba ne fa na a baka loan ba, a wannan kyauta ne, an bashi ne. Kuma an bashi mota. Kun san abin da zaka haka domin su guji cin hanci da wasu abubuwa na rashin gaskiya. Ka kamar soja, kamar dan sanda, kamar custom, kamar immigration, to su ne ran kasa. Kafin a zo kan likita da injiniya da saura, ina maganar tsaro kenan. Fita da alkhairin kasa da shigowa da sharri a kasa, wannan su ne ran kasa. To a duk duniya ba a wasa da su, domin sanin sharrin shaidan. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ce shaidan da kansa yana alfahari da wasu kibiyoyi guda biyu. Yace yana da kibiyoyi 70, amma guda 68 yakan wato kuskure halbin su, ko ya harba su kan kuskure, amma guda biyun nan da wuya su kuskure. Yace kuwa wanda suka kuskure shi kuwa, to wannan banda annabi ba wanda fi shi imani. Yace kuwa su ne kuɗi da mace. Yace wancan 68 yana iya kuskure kowa ya harba, amma guda biyun nan, ya ce to wallahi da wuya ya harba mutum 10 ya kuskure bakwai. To da yake kamar ƙasashen Saudiya da sauran ƙasashen musulmi sun san wa'annan, sai ga sun karanci addini, sun kuma san sharrin kuɗi, sun kuma san halin rayuwa. Idan za a baka albashi isasshe, a baka wurin kwana, a baka mota, kuma ƴaƴanka da za su yi karatu ba sa biya. In suna rashin lafiya, duk abin da ya shafi rashin lafiya, ko miliyon zaka ce, wallahi baka biya ko sisi. Don me? Domin ka tsare mutuncin kasa da alkawali. Tura mako yawa, to kaji, ban ma san wannan ba.
Har ma mutanen Asia duka za su, South Korea, North Korea, duka su.
To dan Allah kaji, ina fata mun fahimta. To shi za da wuya ka ga da lafiya can, shi za da wuya ka ga ma'aikaci wannan lissafin nan guda huɗu ka gina cin hanci, bai sha'awan wani abun ka. Amma gaskiya a ce misali soja ko kuma a ce dan sanda, in ba da yanzu da aka yi gyara ba, albashi 900 ne da na sani, 850, wasu 900. Bai wuce bara ba da aka dai musu kari suka kai 2000 da wani abu.
Kuma baya samu.
To don Allah mu dubi halin yau, wasu suna haya gidaje ne. Akwai wani soja misali bai da igiya ko ɗaya, ko ɗan sanda bai da igiya ko ɗaya, yana da mata biyu, wani da ƴaƴa huɗu, shida. Akwai wani kanal, gwamna ne ko wani minista, bai da matarsa ɗaya ne da ƴaƴa ɗaya, irin rayuwar Turawa. To mu dubi irin wannan, a musulunci ba haka ake yi ba. Kisa wannan sai an gyara wannan. Kisa kaga misali soja da ake biyan shi 800 ko 900, da aka dan musu ƙari ya kai 2000 zuwa 2000 zuwa 3, suna murna cewa abin ya danyi, amma ba isa yi ba. Duk wanda ya san halin muke ciki a kasan nan yau ya san 3000 ba ta isa mutum da iyalinsa da komai a wata ɗaya, amma suna murna wai an dan musu ƙari. To gaskiya imani mutumin da zai kai wannan matsayin da zai ga wani abu ba zai ɗauki ba ko ba zai karɓi wani abu, wala da wuya. Yana da wahala gaskiya. A cikin ma'aikatan mu in an tara 1000, wallahi da wuya samu 50 wanda za su wuce wannan. Kuma ba su da imani ba ne, halin rayuwa ne. Yasa laifi na hukuma ne, ya kamata a gyara wannan. Misali a ce soja a bashi 10,000 a wata misali. In ana son a yi gaskiya, wallahi a cikin ya kamata albashin soja kai 10,000, wanda bai da ko igiya da yake nan. Kuma wallahi akwai kuɗin da zai isa a biya su in za a yi adalci. Don ana samu wasu mutuca, mutum ɗaya zai sata kuɗin da za a biya sojoji da ma'aikatan nan shekara ɗaya. An san su. Can ƙasashen ba a samu wa'annan barayi, shi za ke zama lafiya. Muna da 'yan fashi da alkalami. Mutum na nan yana da abokan a Turai, yana nan account na Turai, yana nan yana da kaza, wani ma a Isra'ila yake hulɗa da su, kuma musulmi ne wai. Yasa da wuya a zauna lafiya. Yasa 'yan fashi suka yi yawa, ba zaman lafiya. Ban mantawa Saudiya a gida ma ba kullewa. Wallahi ƙofar gida ba ku kullewa. Ba ku mai zuwa, ba tunanin komai. Amma dan Allah mu dubi kurkuku a nan. Mutum zai gina gida, ka dubi irin karafan da ake kukulle gidaje da su. Wallahi wani in gobara ta tashi a ɗakinsa, shi ne ƙone. Wani yau ko ina. To in ta barke, in ta bace, ina za ka haye kai mai gidan? Wani sai an samu gate kamar biyar. Karfe nan an gitta wancan, an gitta wancan, manya-manyan kwaɗuna kamar takwas a nan, huɗu a can. Duk ko ina taga an kulle, ƙofa an kulle, ko iska bai shiga. Shi za iba yawa. Ga AC ga fanka, ba dama iska shiga, ana tsoron mara babu da taga. Kuma ka'ida dole ne fanka na aiki a buɗe iska, taga waje na shigowa, sannan zai yi amfani. Amma ka kulle ko ina ka buɗe iska, to wallahi cuta ce. Amma don barawo an hakura dole. Me ka wannan? Wallahi rashin adalci ne.
Sai za ta kace ba sai mun tsawaita ba, wannan zai ce mun lokaci. Ya kamata a yi wani abu akan wannan, don Allah ya ƙoƙari a yi gyara in ana son a zauna lafiya. Ana samun akasarin 'yan fashi ma'aikata, wasu suna zuwa ne da ganga, wasu kuma wallahi lalura da rantsi mata shedan ne. Allah tsare. To sai mu yi addu'a ga aya kuri. Sallu ala nabiyil karim.